A cikin wannan bidiyo za ku ga wasu shahararrun mutane daga cikin shugabannin ƙasa da 'yan wasa da 'yan fina-finai waɗanda suka yi wa Allah shishshigi, suka faɗi baƙar magana ga Allah, kuma Allahn ya nuna musu ba su isa ba. Mutum na farko daga cikinsu wanda za mu gabatar muku shine Tancredo Neves. Waye Tancredo Neves? Tancredo Neves wani fitaccen ɗan siyasa ne a ƙasar Brazil, sannan fitaccen ɗan kasuwa ne, daɗi da haka kuma ƙwararren lauya ne. Sannan ma uwa uba ya ma taɓa riƙe minista na harkokin shari'a na ƙasar ta Brazil. Haka kuma ma dai ya taɓa riƙe ministan kuɗi na ƙasar Brazil. Kai ba iya nan ba, mutumin fa sai da ya riƙe ministan kuɗi kakaf na ƙasar ta Brazil. A taƙaice dai Tancredo Neves ya riƙe makamai masu yawan gaske waɗanda in muka ce za mu ƙidayo su a wannan gurin za mu ɓata lokaci. A 1984 ne Tancredo Neves ya fito takarar shugaban ƙasa a ƙasar ta Brazil. Ya sha gwagwarmayar kamfen, sannan ya ƙara da manya-manyan 'yan takara. Ya shiga birni, ya shiga ƙauye domin neman mabiya. Neves ya kashe kuɗaɗe da yawa don ganin ya cimma burinsa na hayewa kujerar mulkin ƙasar Brazil. Bisa ƙaddarawar Allah da ikonsa da taimakonsa, wannan bawan Allah ya samu mabiya, ya samu dubban mabiya a ko'ina, birane da ƙauye, ko'ina ana ta yinsa. Ruɗuwarsa da hakan ce ta sa ya riƙa faɗin wasu kalamai waɗanda suka janyo masa matsala. Abinka da lamarin kafiri, a wani kamfen da ya je ne ya duba ya ga irin dubban mutane waɗanda suka taru a gabansa. Ya ga ko'ina duk wannan jama'arsa ce, ko'ina ana ɗaga tutoci ɗauke da hotonsa, sai ya ruɗu ya ce, ai in dai na sami ƙuri'a 500,000 ko Allah bai isa ya kayar da ni ba. Cikin ikon Allah sai Allah ya ƙyale shi, ya ci zaɓen. Aka zo kuma aka yi duk wata murna ta ya ci zaɓe, aka yi rubumuwa aka gama. Allah ya ƙyale shi, sai ana dab da zai hau kujerar mulki Ubangiji ya ɗora masa rashin lafiya mai tsanani. Kujerar mulkin da bai hau ba kenan. Ubangiji ya damƙe ran kafiri, aka yi can da shi inda nan ne ya fi cancanta da shi, wato wutar jahannama. An zaɓi Tancredo Neves a matsayin shugaban ƙasar Brazil ne a ranar 15 ga watan Janairu 1985. Ya kamu da cuta ranar 14 ga watan Mac 1985, wato wata biyu kenan da cin zaɓensa. Sannan bayan nan ya kwashi kwanaki 39 kacal da rashin lafiyarsa, sannan Ubangiji ya damƙe ransa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya a cikin ayoyin da Allah yake cewa inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana madakata, wato duk irin ɓannar da mutum zai da tsaurin kan da zai, Allah ne kawai ya ƙyale shi. Ka gama gwaje-gwajen, duk ranar da Allah ya so ya kama ka zai maka kamun da ba za ka kuɓuce masa ba. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yumli bizzalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Lallai ne Allah yakan yi wa azzalimi talala, wato Allah ya riƙa ɗaga masa ƙafa ya ƙyale shi, amma idan Allah ya tashi kama shi, in Allah ya damƙe shi to bai isa ya kuɓuce wa Allah subhanahu wata'ala ba, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ba zai bashi ya kuɓuce ba, wato sai Allah ya azabtar da shi azaba daidai da laifinsa. Shi yasa bayan manzon Allah ya gama faɗin wannan magana ya janyo wannan aya, kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka kamun Ubangijinka yake a duk lokacin da ya kama wani gari alhalin mutanen garin suna azzalumai, lallai ne kamun Ubangijinka mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne. To irin wannan ita ce ta faru da Tancredo Neves, domin ya yi ganganci ya furta kalma irin wannan, wai ko Allah bai isa ya kayar da shi ba, sai gashi Ubangiji ya masa kayin da babu wanda ya isa ya masa irinsa a ban ƙasa, wato aka hana shi ya hau kujerar mulkin. Domin abin da Allah ya masa, Allah ya ƙyale shi ya taimaka masa ya ci zaɓen, amma kuma ƙarshe Allah ya hana shi hawa kujerar mulkin don Allah ya tabbatar masa da cewa shi ɗin shi ne ya kayar da shi. Domin idan Allah ya kama shi tun a wajen zaɓe ya faɗi, bai zama dole wasu masu raunin imanin su gane cewa Allah ne ya kayar da shi ba. Za su iya cewa mutane ne abokan takara suka kada shi. Amma da aka ƙyale shi ya kada abokan takarar, kaga ya tsallake su, ya zo kuma ya tadda Allah ɗin a inda Allah yake subhanahu wa ta'ala, wato shi ne ƙarshen ajalinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗauki ransa don ya tabbatar masa ya kuma tabbatarwa da duniya cewa shi ɗin ne ya kayar da shi. Gashi an ɗauke ransa bayan an ɗora masa cuta, an hana shi hawa ƙaragan mulkin, sannan an wuce da shi gurin da ya dace da shi. Allah ka kiyashe mu da ƙaiƙayin baki da yin shishigi gare ka ya rabbal alamin. Mutum na biyu ita ce Marilyn Monroe. Wace ce Malin? Malin wata fitacciyar 'yar wasan fina-finan ƙasar Amurka ce, wato Hollywood.
Mutum ce da Allah ya bata farin jini a zamaninta kuma tana alfahari gami da takama da kyau. Sai dai mutum ce kangararriya wacce addini bai dame ta ba. A daidai lokacin da tauraruwarta take haskawa, wani malamin coci ya taɓa zuwa wajenta domin ya mata wa'azi akan addini, ta daina wasa da addini a matsayinta na Kirista. Yayin da wannan fasto ya fara yi mata wa'azi, yana gaya mata Allah, yana ta tunatar da ita cewa ta tuna za ta mutu, akwai ranar da za a tashe ta kuma za ta koma zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Tana buɗe baki sai ta ce, "Wai waye Allah? Ka tafi ka bani guri, bana buƙatar Allah naka." Wannan lafazin da ta furta ya munana sosai da sosai. Wace irin uquba Allah ya yi wa wannan baiwar Allah game da kalamin da ta furta? ‘Yan kwanaki kacal da yin wannan furci, aka tsinci gawarta a cikin gidanta a cikin ɗakinta. Wasu likitoci sun tabbatar da cewa ta mutu ne sakamakon shan guba da ta yi a cikin abin sha. Mutum na uku shine Thomas Andrew. Waye Thomas Andrew? Thomas Andrew wani fitaccen maƙeri ne ɗan ƙasar Ingila. Wannan bawan Allah shine wanda ya ƙera jirgin nan sananne mai suna Titanic. Jirgin Titanic wani katafaren jirgi ne da aka ƙera shi wanda ba a taɓa yin irinsa ba. An kashe maƙudan kuɗaɗe, an ɗauki shekaru masu yawa domin ƙera wannan jirgi. Bayan wannan jirgi ya kammala, an gayyato ƙasashe da dama, 'yan ƙasa da ma waɗanda ba 'yan ƙasa ba, masu faɗa aji, wato masu mulki da talakawansu da kowa da kowa, sun halarci taron buɗe wannan jirgi. A wajen taron gabatar da wannan jirgi wanda Thomas Andrew ya ƙera ne, ya furta wata kalma wacce kalma ce mara daɗi. Ya ce wannan jirgin ba a taɓa yin irinsa ba, kuma ba na ji wannan jirgin zai taɓa nutsewa. Wasu suna cewa ma ya furta cewa wannan jirgin ko Allah ba zai iya kifar da shi ba. Wallahu a'lam. Babu mamaki in ya faɗa ɗin, domin kuwa kafiri babu abin da ba zai iya furtawa ba, domin mutanen ba su san haƙiƙanin Allah ba, kawai suna ɗaukar Allah wani abin halitta ne ko kuwa wani abu ne ma abin wasa. Shi yasa kullum muke wa Allah godiya a matsayinmu na musulmai. Bayan an gama bikin gabatar da wannan jirgi ne aka sanya rana ta farko da jirgin zai fara tashi, a inda mutanen ƙasar Ingila da dubban mutane suka zo domin hawa wannan jirgi. An samu fasinjoji sama da mutum 2,200 sun hau kan wannan jirgi, wanda hakan yake nuna maka tsantsar girman wannan jirgi da kuma tsananin ƙarfin jirgin, domin haƙiƙa babu abin da zai iya ɗaukar adadin mutane 2,200 idan ba ƙarfe mai tsananin ƙarfi ba. Tabbas kuwa an kashe kuɗaɗe kuma an nuna fasaha, an nuna gwaninta, sai dai kuma duk irin fasaharka da irin gwanintarka waye ya baka? Ai Allah shi ya baka wannan fikira ɗin, bai kamata ka yi shishigi ka furtawa Allah kalma irin wannan ba. To amma shi kafiri ba ruwansa da wannan, haka wannan bawan Allah ya furta kalamai. Aƙalla ko da bai ce Allah ba zai iya kifar da jirgin ba, cewarsa jirgin ba zai yi hatsari ba, ai kamar ya gaya wa Allah hakan ne. To fa bayan an lodawa wannan jirgi ɗaruruwan mutane ne, kuma sun yi sallama da 'yan uwansu yayin da suka ta ɗagawa juna hannu, ashe rabuwar ƙarshe ce ba su sani ba. Allah sarki rayuwa. To nan fa jirgi ya motsa ya fara tashi, suna kallo 'yan uwansu suka tafi. Jirgin ya lulaka a saman ruwa, bai gushe ba yana tafiya, haka suka yi ni suna tafiya har sai da dare ya raba. Da misalin ƙarfe 2:20 na dare ne a ranar 15 ga watan Afrilu 1912 jirgin ya hatsari. Jirgin ya yi hatsari ne a cewar masu labari sakamakon dukan wani dutse da ya yi a cikin ruwa, wanda dalilin haka dubban mutane suka halaka, hatta shi kansa mai wannan jirgi yana ciki, kuma har yanzu ba ma a taɓa ganin inda gawarsa take ba. Kaga kenan duk mutumin da zai furta kalma irin wacce yake so ba tare da ya ce insha Allahu ba yana cikin garari. To yaya kuma wanda kai tsaye ma ya ce wai Allah ba zai iya kifar da jirgin ba in ya tabbata ya faɗa? Allah Ubangiji ya kyauta. Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da mu akan addinin Musulunci. Wannan jirgi na Titanic ya nutse ne a arewacin Atlantic Ocean, kilomita 400 kafin ya kai ga kudancin Newfoundland. Wannan jirgi ya bar ɗimbin tarihi a ƙasashen Turai da ma duniya baki ɗaya, domin bai gushe ba har iya zuwa ranar mu ta yau ana tunawa da jirgin, domin Turawa suna da biki na musamman da suke domin tunawa da matattun da suka rasa ransu a wancan hatsari. Ɗan uwa mai kallo, bari mu dakata a nan domin mu barka ka huta. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a shiri na gaba daga inda muka tsaya.
Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha mai suna Alfurqan Walhuda TV, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.